Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, mun kwana ne a inda muka je cewa Momi Hajara ta kama hauka tubura, inda muka ji asirin da suka yi ya koma kansu. Daga baya ne kuma muka tsinkayo muryar Zi ta tashi da daddare, inda ta ga jikinta yayi ruɗu-ruɗu. Kafin su je asibiti jikinta yayi baki kirin tamkar garwashin wuta. Dalilin haka ne hankalin babban gida ya tashi, inda wasu suka dinga alawadai da abin da suka aikata, yayin da kuma wasu salihan bayi suka bi su da addu'ar shari'a. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nan na shiga ɗakin da Momi Hajara take, Fauza da Fa'iza ne a gabanta, sun yi sun yi ta ci abinci taƙi, gashi kwana uku taƙi yarda a yi mata wanka. Nan fanan na ta ce, "Yaya ta ki ci abincin mana." Fa'iza hawaye fal a idanta ta ce, "Wallahi Ami, mun yi mun yi taƙi ci, sai zagin mu take yi." Nan fa Ami ta karɓi plate ɗin ta je gabanta ta durƙusa, fuskarta a haɗe alamar ba wasa. Hakan ya ɗan razana ta yasa ta daina zage-zagen da take yi. Ta nutsu sosai tana kallon nan na miƙa mata abinci ta yi ta ce, "Ɗibi ki ci." Nan fa ta fara kumburo baki. "Ba za ki ɗiba ba sai na make ki." Da sauri ta ɗiba abincin ta fara ci har tana zufa. Abin ya ba wasu Fauza dariya ganin yadda ta gigice da alamar tsoron nan na a zuciyarta. Sai da ta gama ci nan na ta miƙa mata ruwa ta ce, "Karɓi, sha da kanki, aikin iya." Da sauri ta karɓa ta fara sha. Nan na ta juya don ta je ta haɗa mata ruwan wanka. Tana ganin ta ta juya ta cilla Fa'iza robar ruwan ya zube a jikinta. Ta kuwa sheƙe da dariya tana gwalo. Nan na ta yi saurin juyowa ta faɗin, "La'ila shine kika zuba mata, za ki sani." Tana ta fara ihu tana gudu tana ɓuya. Nan na ta je ta jawo hannunta haɗa da wani rankwashi ta ce, "Maza ki je ki wanka, babu mai miki aikin iya kuma kin san shi." Ta ɗaga kai nan na ta tura ta ban ɗaki, "Ina tsaye ina kallon ki, maza ki wanka." Haka ta shiga facal facal da ruwa. Nan na ta daka mata tsawa ta ce, "Haka ake wanka a gurin ku? Ɗauki sabulu." Da sauri ta ɗauka ta koyi wanka tsaf ta fito. Nan na ta koya mata yadda za ta saka kaya. Sun fito falo ta ga Zayyad da Zakiya, sai ta hau nuna su tana dariya. Nan na kwata ce, "Me haka?" Nan ta zauna kan kujera. "To zauna kan kujera, kada ki saki, kin ji na gaya miki." Ta kuwa zauna ta kame kan kujera ba ta magana sai zara ido kawai. Zayyad ya yi matuƙar jin daɗin yadda ya ga Ami tana kula da mahaifiyarsa. Nan fa ya ce, "Alhamdulillahi." A zuciyarsa ya san ko ba komai hakan yana nuni da cewa mahaifiyar tasa ta samu afuwa da yafiyar Amin. Nan suka zube suka gaishe ta da tambayar ta mai jiki. Ami ta amsa, ita ma tana sake tambayar su jikin Zainab ɗin. Tun daga lokacin Ami ta zama ita take kula da lafiyar Hajara, ta sa aka mayar da Hajaran ɓangaren ta saboda Fa'iza ta koma gidan mijinta. Gashi Fauza ba za ta iya ita kaɗai ba. Kuma wata rana cikin dare ciwon nata tashi yake tuburan. Wannan kenan. Ga dai rayuwa yadda ta koma wa Hajara. Hajara a ƙarƙashin kulawar maƙiyar ta Nanna, dan duk danginta an rasa wanda zai kula da ita Sakamakon tarin rashin alherin ta gare su a lokacin da tana da lafiya. Nan da ta ɗora wa karan tsana, ita ce mai kula da ita sosai, tamkar dai sun fito ciki ɗaya. Allah ka samu dace, amin summa amin. Nazayar ya kalle ta da juna biyun da ke gabanta ya ce,
Tab, manya masu juna biyu, kalli yanda ya girma tamkar ba wata 5 ba, ko dai 'yan biyu ne.
Nan ta harare shi cikin wasa da faɗin, kamanta 'yan huɗu ne ba 'yan biyu ba.
Allah ya kawo su.
Ba amin ba.
A'a, ke fa kika faɗa, kin ga na gama mana tsare-tsaren tafiya, next week za mu tafi.
Da sauri ta ɗago ta kalle shi ta cewa, ban gane tafiya ba, ina za mu je? Nan fa ya ce,
Honeymoon mana, ko har kin manta, dama rashin lafiyar mumi ne ya ɗaga tafiya.
Yanzu ma kuwa ai fasa ta za a yi gaba ɗaya.
A'a, saboda me?
Saboda rashin lafiyar, ko so kake duniya ta zage mu?
Zagi? Wani irin zagi kuma?
Irin wanda ka sani. Ya za a ba da lafiya mu ɗauki kafa mu tafi wani honeymoon? In na barka ai ban kyauta ba. Yau ko Ami ba ta lafiya, ai baka min zancen tafiya ba, balle mahaifiyarka. Gaskiya ba za ni ba. Bin ta yi da kallo yana mamakin fasaha irin tata da kaifin tunani, wanda da wata ce tuni za ta ce a tafi ai ba mahaifiyarta bace ba. Duk da irin abin da mumun ta yi mata, amma ta share ta, ta ƙarfafa mijinta da sanya lura da ciwon mahaifiyarsa. Tufa mata, mi koyi da irin halin Zakiya. Allah ya ba ku iko. Nan ya ɗago ya sake kallanta, ƙaunarta da santa ne ke rukurkusarsa a cikin zuciyarsa. Ce mata yayi,
Shikenan, yanzu abar maganar tafiya kenan.
Nan fa ta ce, ya zama dole ku abarta. Ni ma bara na tashi ka kai ni gidan Yasmin tunda fita za ka yi.
Kai, ke da kiya akwai son yawo. Ina ce shekaran jiya duk anan suka wuni.
To ai ni bana gajiya da garinta ne, musamman ma ɗan bebinta. Ina son yarinyar sosai.
Sai ki fata Allah ya baki yan biyu.
Tab, ban ma saka rai ba, Allah ya bani mata da farin ciki zan yi sosai.
A'a, kar na sake jin irin wannan furucin a bakinki. Da namiji da macen duk ɗaya ne ai. Ke dai ki fatan masu albarka.
Murmushi ta yi ta ce, amma ai ka san kwalliya ta fi yau mace kyau, musamman idan mai gashi ce.
Fara kuma kamar ki ko?
Ko ba fara ba, ni dai tana da gashi ma alhamdulillahi. Ko ka mata ƙawata Saudiya ta cikin littafin Bakar Mace, kaga ai ta ma baka ce kuma kyakkyawa ce.
To ni dai na gaya miki bana son zaɓe, kin ji ko?
Nan fa ta yi dariya. To na jiran ka ya daɗe, don Allah ka kai ni wajen Yasmin ko ka bar ni na ja mota da kaina.
Ina, sai dai na kai ki. Kin san na tsani in ga kina jan mota da kanki, sai naga kamar za a dinga kallon manki. Gwanda idan muna tare mu je yafi sauƙi.
Yawwa yallaɓai, godiya nake. A kicin ta tarar da Yasmin, don haka ta ƙarasa a hankali ta dafa bayanta. Mama Muniba. Da sauri Yasmin ta cillar da wukar tana yi mata oyoyo, tamkar sun daɗe ba su haɗu ba. Yasmin ta ce, kai, amma ki yi surprising ɗina, san ki gaya min zaki zo ba. Ni ma wasa na ce a kani gidanki, sai kuwa aka kawo ni. Ni wai namu ni ba ne, musamman fa na zo don ita. Tana ɗaki tana barci. Wai daga sai ɗakin kika yi mata? Wallahi na haɗa ɗakin kuma baki ga yadda yayi ba. Very beautiful. Allah ko? Wallahi. To bara na je na gani. Yasmin ta wuce, ita kuma ta bi ta a baya. Ɗakin da ta gani ya sa mata son ta haihu, saboda ɗakin yayi domin kalar pink and white ne. Nan fa Zakiya ta ce, kai, amma fa yayi, ni ma kuwa kwanan nan zan saka master ya tsara min ɗakin babies. Kai ki ya zumuɗi, juna biyu naki har watan sanawa? Wata 5 fa. Ai ko kin ga na kusa ai. Ashe dai zaki riga Zulaiha, kin sa su sun tsaya boko, amma kin ga juna biyun ki bai nuna watanninsa ba. Kamar yaya? To fa, ke ba Bahaushiya bace, na ga alama. Ina nufin bai girma sosai ba. Ni ko ya labarin Zainab? An ce ita ma ciki ne da ita ko? Nan fa Zakiya ta ce, haba, da gaske? Au, ke mijin naki bai gaya miki ba? Bayan shekarar jiya ina ji Ami tana gaya masa ya kamata a ɗauke ta a mai da ita gida a yi mata na gargajiya ko don cikin nata. Wasu ya ce wa Ami duk yadda ta gani. Nan fa Zakiya ta yi murmushi ta ce, ai ba zai gaya min ba, saboda ya san zan ce lallai sai ya kai ta gurina. Shi yasa zai hana ni zuwa, saboda duk sanda na je ba na iya barci. Ina matuƙar tausayawa halin da take ciki. Yanzu Zainab ɗin tana ina? Tana gida mana wajen ummanta, sai dai ita ma Ami ce mai lura da ita sosai, tun da rabin jikin umman zai, saboda rabin jikin umman zai din ya shanye, kuma dangin su ba mai lura da ita saboda bakin halin da suka nuna musu lokacin da suna da lafiya. Nan fa Zakiya ta ce, Allah ya kyauta, sai gobe in mun je gidan zan saka shi ya ɗauko ta ya da ita ɓangaren ta, idan ya so a zuba mata masu aiki. Nan fa Yasmin ta bi ta da kallo tana matuƙar mamakin zuciya irin na Zakiya, wanda da ita ce ko za ta mutu ba za ta aikata ko da kwatankwacin abin da Zakiya ta aikata ba, sai dai da yake ta san kowa da irin zuciyarsa. Zuciyar Zakiya kam ita ce Zuciyar muminan bayi. Allah ya sa mu dace, amin. Sai dare ya zo ɗaukanta, Yasmin ta ba ta kyautar wasu turaruka 'yan Maiduguri masu kyau. Shi yasa take son zuwa wajenta saboda abin hannunta bai rufe mata ido. Da safe Zakiya ta shirya tsaf cikin wata doguwar riga da ake kira blackberry peach color, ta saka takalmin ta ja golden color dutsunan da suke jikin rigar, sannan ta naɗe kanta da mayafi mai ratsin golden. Ta yi kyau sosai duk da ba wata kwalliya ta yi a fuskarta ba. Nan ta isa falo tana tafiya ɗagwas ɗagwas, ya bi ta da kallo yana ƙara jin santana ratsa masa kowane sassan jikinsa. Nan ta rankwafa tana kallon shi. Yallaɓai, na shirya.
'Yan mata na kenan.
Nan fa ta yi dariya da cewa, yau kuma na kwanwa 'yan mata? Ai ka rage min girma.
Gaskiya ne, mantajiyata, gimbiyata kuma sarauniyar 'yan mata.
Yanzu kai magana, mu tafi, kaga za mu biya wannan shahararren shagon na Zurot. Nan ya ɗau mukulli ya ce, Sai da suka biya wani katafaren shago a Zurot, yi musu siyayya sannan suka wuce.
Oya, let's go.
A falo suka tarar da Ammi, da haka suka zube suka kwashi gaisuwa. Ammi ta dube su, sun matuƙar ba ta sha'awa ganin yadda suka murje suka yi kyau sosai, da alama suna zaune cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Nan Zakiyar ta ce, Ami, momi fa? Tana ciki barci take yi, amma bara na ga ko ta tashi. Tana shiga ɗakin ta tarar da momin tana bacci, don haka ta dawo ta ce masa tana barci don ba ta bari a shiga ɗakin gudun kada a tarar da Hajaran a wani yanayi. Nan Zayyad ya miƙe ya ce,
Ami, bara na je, ina da meeting a office ɗina.
To Zayyad, Allah ya bada sa'a, da fatan hankalinku bai tashi ba da jin babanku zai yi aure. Zayyad da sauri ya kalle ta. Zakiya kuwa cikin muryar in ina ta ce, Ami, Ami, wani baba? Nan fa Ami ta ce, ya na ga kun razana ne? Me abin razana? Kishiya ai abokiyar zama ce. Babanku Daɗi Awwal nake nufi. Zayyad bai sake magana ba, ya fice dan shi bai ji haushin baban nasa ba dan zai yi aure. Ya san dama a cikin maza mahaifin nasa ya yi matuƙar ƙoƙarin zama da momi. Ya marata Abu Mahmud ne zai janyo wa kan yana zaman sa lafiya da matarsa. Zakiya kuwa ɓata fuska tai ta turo baki tare da faɗin, amma gaskiya Ami, Daɗi bai kyauta wa momi ba.
Kin ci gidanku. Auren ne rashin kyautatawa? Idan bai yi auren ba ya ke so yayi? Hajiya ma ta amince da aurensa. Kin ga ko dan kowa bai ji daɗi ba, ba zai dame shi ba, balle ma wanda ya ji rashin daɗin daga ke sai abbanki. Dan shi ma nan ya gama kukan yayan nasa bai kyauta ba. Wai ya za ya ɗauko magana aure tun yanzu?
Ni ma ya bane gani kenan Ammi.
To sai ki daina gani, dan a gaskiya ma ya yi ƙoƙarin zama da ita. In wani ne ai da tuni ya sake ta. To da yake yana duba 'ya'yansa, kin ga ya haƙura zai zauna da ita a hakan kafin a ga abin da hali yayi. Yau ke ma ina son ganin ki. Kina son duniya ta zage ki ne?
Ammi, me nayi?
Mijinki ya ƙi yarda Zainab ta koma ɗakinta. Ke kuma ba za ka saka baki ba ya mai da ita kafin Allah ya ikonsa a kanta?
Ami, ni ma dama da maganar na zo miki. Na ce me zai hana dama mai da ita ɗakinta, tunda an ce tana da juna biyu. Sai a samu mata masu aiki su ci gaba da kula da ita. Ni ban san ma ba ta ma asibitin ba sai jiya da na je gidan Yasmin take gaya min abin da ake ciki.
Ki faɗa masa ke, dan na ga idan na faɗa masa ba zai yarda ba, amma bari ya zo a gaban ki ki ji.
Ai kuwa dole ki gaya masa, saboda ki tuna idan ke ce a irin wannan yanayin, how will you feel? How will you feel?
Idan namiji ya juya miki baya, ya da ke gidanki, ya za ki ji?
Amina san da ciwo.
To don haka ya kamata abin da ke so wa kanki, ki so wa ɗan uwanki, shine cikar imanin mutum mumini na ƙwarai.
Haka ne Ami, zan mishi maganar idan ya zo.
A'a to, ki dage ki jajirce.
Kun ji fa masu sauraro, wannan ita ce uwar arziki wacce ta san abin da take yi ba mai san zuciyarta ba. Allah ya ƙara tsarkake mana zuciyarmu. Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan turbar gaskiya tamkar yadda namu iyayen suka yi mana. Da daddare ya zo ɗaukar ta, tana can gidan Hajiya Babba. Ami ta sa Zuhaira ta je ta kirawo ta. Momi na zaune tsaf da ita tamkar dai ba mai taɓin hankali ba, saboda sam ba ta surutai sakamakon yawan rubutun Abba Mahmud ɗin da ya sa manyan malamai suka yi mata. Zakiya ta shiga falon ta durƙusa ta yi wa yallaɓan nata sannu da zuwa, sannan ta zauna a gefen Momi. Zakiya ta dube shi. Mu fito ne?
Ke da wa zaki tafi? Na ji kin yi jam'i. Ko da Zuhaira zaki tafi?
A'a, ni da Zainab mana. Wani kallo ya zabga mata haɗa da furta.
Ban sa ki ba.
Ammi, kin ji ko? Dama na gaya miki ba zai yarda ba.
Ai kuwa zai yarda, dole ka yarda, in dai ba so kake jama'ar gari su zage ka ba, a ce a gidanka ta samu ciwo amma ka rabu da ita. Ammi, si ta magana mana, ai dama shi ɗan adam ba a iya masa.
Haka ne.
Amma ni dai na gaya maka Zainab za ta koma ɗakinta ta yi jinya, don haka sai ka samu mata ma'aikata waɗanda za su dinga lura da ita. Idan ma ta gurinka babu, ni zan aika gidanmu a bani bayi na ɗota da su. Idan kuma kaki, zan sanar da abban ka Mahmud. Ka ji abin da na gaya maka.
Na ji Ammi, zan duba lamarin.
A'a, ai ba magana duba ba ce ba. Nan da kwana 3 zan aiko ai mata shara, kashi gari ta koma, sai kai addu'ar Allah ya bata lafiya.
To kawai ya ce, sai miƙe haɗa da faɗin To Allah ya tashe mu lafiya.
sai da safe. Ke Zakiya, tashi ku tafi, sai kina ƙara ƙarfafa masa gwiwa.
To Ammi.
Allah ya muku albarka, ku gaida gidan.
Zakiya ta ce amin, ta fita tana matuƙar mamakin karamci irin na mahaifiyarta. To iyaye, ai ƙoƙari, ai koyi da uwa ta gari. Tunda suka isa gidan yake cika yana batsewa, ganin haka yasa Zakiya bata shiga harkarsa ba. Ta shige kicin dan ɗora girki, kasancewar shi ba ma'abocin cin abincin restaurant bane. Sai da ta gama girkin sannan ta shiga ta yi wanka, ta sha kwalliya cikin wasu English wears, kasancewa mafi yawancin kwalliyarta ta magariba ta English wears ce sky blue, sun amshe ta sosai. Ta isa sashen mai gidan don tun da ya dawo ya shige sashen sa da sallama ta shiga ɗakin, yana kwance kan wata resting chair da take gaban gadonsa. Bai ɗago ya kalle ta ba, ya amsa sallamar. Murmushi ta yi ita dan ta san fushi yake da ita. Nan ta ƙarasa gabansa ta zauna tana masa tattausan kallo da wani lallausan murmushi a fuskarta. Mastana, me yake faruwa ne?
Me kika gani?
Ya faɗa ransa a ɓace. Ta yi murmushi da cewa, me ma ban gani ba, tunda na ga annuran fuskar ka ya ɓaci, na gaza samun nutsuwa da farin ciki.
Au, Allah ko? A cikin damu da farin ciki na.
Da sauri ta kalle shi inda ta ce, ha ba masta, me yasa kake irin wannan zancen? Duk duniya akwai wanda yake son ganin farin cikin ka ne fiye da ni?
To me yasa kika saka aka ce lallai sai na dawo da Zainab cikin gidan nan? Me nace miki dai kai min zancen a nan gidan? Wato magana da ne miki bata shige ki ba kenan.
Shikenan yallaɓai, kai haƙuri, na yi kuskure. Gani na Zainab jinin ka ce, yau ko ba yar uwarka bace ba, bai kamata a ce dan ciwo ya same ta a gidanka ba a ce ka mai da ita gida. Ina ga ya kamata kai mata afuwa, ka da ita nan din a samar mata magani, tunda har Allah ya sa da rabuwa tsakaninku. Bai kyautu ba idan baka karɓi shawara ta ba. Wani dalili zaka faɗa wa yaron idan ya girma ya ji labarin abin da kai wa mahaifiyarsa?
Sai in gaya masa abubuwan da ta yi min.
Kai, haba yallaɓai, wannan san bai kyautu ba, kada ka ma fara tunanin haka. Ai abin da ya riga ya wuce ya wuce, a bar shi kawai. Ko so kake dan ya kullace mahaifiyarsa?
Sai wani magana ɗaki sai ka ce an haihu.
Ai an yi mai wuyar masta, tunda yanzu haka tana da ciki, kwanan nan zaka ga ta haihu. Kaga idan ta haihu sai a bani dan ko yar na haɗa na shayar da su. Kaga na samu yan biyu kenan, tunda ita a wannan halin ba za ta iya shayarwa ba, sai dai idan Allah ya bata lafiya. Nan fa Zayyad yi murmushi yana kallanta.
Da kyau maman twins.
Ta yi dariya sosai ganin ta shawo kan mijin nata, sannan ta ce, kai ma dai ba dama wallahi, ka taso ya labai tun da ka daina fushin mu ci abinci. Nan fa ya miƙe ya bita suka nufi cin abinci. Tofa bayan wata 4 rigis, Zakiya na zaune da juna biyunta a gaba, haihuwa ko yau ko gobe. Wata daga cikin masu aikin Zainab ta shigo da gudu har tana tuntuɓe ta zube a gabanta.
Hajiya, Zainab ba ta da lafiya sosai.
Da ƙyar Zakiya ta miƙe saboda faɗuwar gaba da ta same ta, ta ce, muje muje muje. Suna shiga suka tarar da Zainab ɗin a kwance sai juyi take yi. Zakiya ta ƙarasa tana tambayar abin da ya same ta. Jinin da yake zuba daga jikinta kawai ta nuna mata. A take Zakiyar ta sa salati ta yi saurin cewa mai aikin ta cewa direba ya fito da mota a kai ta asibiti. Nan suka kama Zainab ɗin saboda a yanzu jikinta ya yi kyau ba ƙuraje, sai dai ta yi baƙi sosai, kuma yatsun hannunta sun gugutsire sai rabi-rabi, haka ma na ƙafarta. Zainab dai tuni ta fita hayyacinta. Asibitin da ake kai ta awo suka nufa, wani asibiti mai suna Getwell. Suna zuwa Dr. Hauwa ta ce haihuwa ce, amma sai dai ai mata tiyata na gaggawa, don haka tana buƙatar ta ga mijinta. Zakiya ta ce ai yana hanya yanzu zai zo. Bai fi minti 5 ba sai gashi ya zo, wanda a lokacin Zainab ɗin ta suma ya kai sau 3. Ba ɓata lokaci zai ya rattaba hannu aka shiga da ita ɗakin tiyata. An yi sa'ar ciro lafiyayyar jaririya kyakkyawa mai matuƙar kama da Zayyad ɗin. Ba a daɗe ba aka fito da ita ɗakin hutu ɗaure da ƙarin jini a hannunta, sai dai ta sha wahala sosai kafin ka ce mi. Wannan asibitin ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Yarinya tana hannun Ami tana sake yaba kyanta. Wata ƙara da Zainab ɗin ta sane ya ja ɗaukacin hankalin mutanen da suke wajen suka fara kallanta. Ami ta ƙarasa da sauri ta riƙe hannunta. Sannu Zainab, cizge cizge take sosai tana faɗin, Ami mutuwa zan yi, Ami mutuwa zan yi.
Ina Zakiya da mijinta? Ami, dan Allah ki saka baki su yafe min. Ami, duk wanda na ɓata wa rai dan Allah ya yafe min. Zakiya, dan Allah ki matso.
Nan fa Zakiya ta matso da ƙyar saboda azababban ciwon da ita ma take ji, daurewa kawai take yi. Nan ta ƙarasa ta dafa hannun Zainab ɗin tana hawayen tausayawa ga 'yar uwarta.
Zakiya, ina mijinki?
Zai shi ma da ƙyar ya ja jiki ya ƙarasa inda take.
Zakiya, yaya Zayyad, dan Allah ku yafe min, ga amanar bebi na na bar miki ita duniya da lahira. Na san zaki lura da ita tamkar diyar cikinki. Dan Allah ku yafe mini, ni na san tawa yanzu ta ƙare.
Zayyad ne yayi magana dan Zakiya ta kasa magana, hawaye kawai take yi. Zainab, ki shiru, mun yafe miki tuntuni, kuma insha Allahu zaki tashi ki zaman ki tare da mu.
Kai yaya ya Zayyad, ni tawa ta ƙare. Tawa ta ƙare, na riga na gama rayuwa.
Faɗa take tana wani irin tari. Ammi ta ce ko matsa. Nan ta shiga karanto mata kalimatu shahada tun ba ta amsawa har ta fara amsawa. Sai ɗif Allah ya yi ikonsa akan Zainab, tuna ɗaukacin mutanen da suke ɗaki suka saka salati. Zakiyat kuwa tuni ta fara haɗa gumi saboda naƙuda da ta turnuƙe ta. Nishinta ne ya fargar da Zayyad halin da take ciki. Tuni ya nuna mamin Yasmin ta yi saurin dubawa. Nan ta ɗago ta ce, a'a, ai ita ma naƙuda take yi. Dam. Gaban Zayyad ya faɗi. Kar dai ita ma ta mutu fa. Ya faɗa gaba ɗaya aka ɗago aka kalle shi. Nan fa Ammi ta ce, haihuwa ai ba mutuwa bace ba, Allah ne da yake ikonsa. Mami da ta tafi kiran nurses suka shigo da malaman asibitin kafin su ɗaga ta ma tuni ta haihu. Ɗanta namiji sankace ce mai kama da mahaifinsa. Gaba ɗaya aka ɗau hamdala, sai dai kowa a sanye yake sakamakon mutuwar Zainab. An ɗauke ta aka saka ta a motar ambulance ta asibiti. Ammi ce da wata ƙanwar babarta suka tafi da ita. Mami ta ce a duba Zakiya aga idan ba ta da matsala su tafi don hankalin kowa ya kwanta. Likita ta dube ta da cewa ba matsala, za ku iya tafiya, Allah ya raya ita kuma wacce ta mutu Allah ya ji kanta. Zakiya ta amsa da amin tana hawaye. Mami ta rungumo yar jaririyar suka tafi. Babban gida tuna har ya fara cika, kowa ka kalla fuskarsa babu walwala balle nishaɗi, tamkar dai kowane lokaci idan an yi mutuwa. Zakiya tana shiga falon Ami ta durƙushe ta shiga zuba kuka tana tunanin duniya abar da za mu bari. Gashi Zainab dai ta tafi kushewa. Sai da aka kai ta sannan mami ta saka Zakiya ta yi wanka. Ami kuma ta yi wa jariran masu kama da mahaifinsu da haka suke matuƙar kama. Shirya su aka yi cikin wasu fararen kaya iri ɗaya gwanin ban sha'awa. Nan fa Zakiya ta shiga shayar da su. Shi kenan gashi dai Allah ya ba ta yan biyu lokaci guda. Mumi Hajara ce ta shigo ɗakin tana duba yan jariran sai wuri-wuri take da ido tana dariya tana sosa kai. Ami ta dube ta sai ta ba ta tausayi. Gashi dai ana ta maganin amma abin ya ƙi canzawa daga halin da take ciki. Sai dai yanzu ba ta surutai, sai dai kana ganin ta ka san ta samu taɓin hankali. Domin muzurai za ka ga tana yi tana so saƙiya. Na fa Ami ta ce, zauna, ba ki ga jariran jikokinki ba ne ba, ga sunan su su biyu. Nan ta zauna tana dariya. Ami ta ƙara da cewa ina ji dama abin da ya kata kenan baiwar Allah. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.